Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, ko mutumin banza ne, banzancinsa a kansa ne, amma an zalunce shi, addu'a Allah yana amsa masa. To yayi kuma a ce ka ɗauki wani mahaddacin Ƙur'ani, ko wani bawan Allah talaka ne ma ba wanda ya san shi, ko wani ɗan kasuwa da yake adali ne, mai gaskiya, mai tausayi, ko wani ɗan boko mai riƙon amana, ko wani abun da ya kama da haka, yau mutum sharri haka kawai don kamar ɓatanci, me kake nema a rayuwa? Shi yasa mu kiyaye duk abin da za mu yi, mu yi advocating na abin da muka yi imani da shi, amma kada ya zama ɗabi'ar mu shine ɓatanci wa wanda bai yi laifin da muke marɓatanci ba. Mu ƙaurace wa dan ya zama aikin mu shine promoting alkhairi. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. In ba haka ba, sai mutum ya je filin kiyama ya zama fallashashe, aikinsa na azumi da sallah da zakka su kare akan biyan bashi. To wancan fa an karɓa, to mu yanzu da babu tabbacin an karɓa, ya mutum zai zama? Tun da dama ba a karɓa sai da ikhlasi. To shi yasa Allah ta'ala ya ce waɗanda suke cutar da muminai maza da mata ba tare da sun yi wani abu na zunubi ba, to sun ɗauki ƙirƙira mai girma, ƙazafi mai girma, da kuma zunubi wanda yake bayyananne, wato mai girma a wurin Allah.